Ina ƙaunar ta, ita ma tana ƙauna ta. Ina begen ta, ita ma tana bege na.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka saba da sanar da ku sababbin ayyukan Hamisu Breaker idan an tashi saki, to a wannan lokacin ma muna muku farin ciki, muna farin cikin gaya muku akwai sabuwa dal mai shirin fitowa nan ba da daɗewa ba. Kai dai kawai ka yi mana subscribing domin ci gaba da sanar da ku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Idan yau ka fara shigowa kenan, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Kamar yadda muka ɗan lasa muku zuma a farko, wannan waƙa insha Allahu za ta zama gagara badau, ko kuma in ce zakaran gwajin dafi a 2022 ɗin nan insha Allah. Wannan waƙa dai mai suna Ƙauna, waƙa ce wadda insha Allahu, kai, ba ma sai na tsaya ina ta zuzuta muku ba, sai dai kun ji. Sannan muna farin cikin sanar muku da Hamra ta uku, ita ma tana kan hanya, nan ba da jimawa ba ita ma za ku ji ta insha Allah. Kada ka manta, idan yau ka fara shigo mana wannan tasha, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.